Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gaida waɗanda ke jin mu wanga lokaci, muna yi ma ɗan'uwa sallama, sallama musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ba da bata lokaci ba, kamar yadda muka saba yi, roƙon Allah da muka ajiye ma kanmu muke yi kowane lokaci, kowane wata 3 wanda muka saba yi. Waɗanda suka saba jin mu kuma suka saba zuwa sun san da zama batun wanga roƙon Allah ga da muke batun shi ga. Insha Allah, 7 February ni date nan, date ya kuma fito. To, mun hahada komi, sauran dai ranar ya kai mu kuma yi wannan roƙon Allah ne. Muna kuma tunasar da juna, in Allah ya yarda, in ka ji ni ka tura ma ɗan uwanka, in ya kai a tuna da juna, a zo a mara baya, kowa ya yi niyya, waɗanda ke nisa kamar yadda aka saba yi, a yi niyya, da niyya ake komi. Allah ya karɓa muna, Allah ya biya bukatunmu duka baki ɗaya, insha Allah. Ya kai ranar nan 7 February, ranar Sunday ne ya kai, insha Allah kowa ya zo. Muna gayyatar kowa kamar yadda muka saba yi. Aka yi karanta Kur'ani nan aka kare shi, a yanka dabban, a yi sadaka da naman nan. Allah ya kai mu, Allah ya biya bukatunmu. Waɗanda ba su da aiki, Allah ba su aiki mai albarka. Waɗanda ke da aiki kuma, Allah ya sa ma ayyukansu albarka. Waɗanda ke kasa waje kuma, abin da aka je nema Allah ya ba su. Waɗanda ke neman takarda, Allah ya ba su ikon samun takardan. Waɗanda kuma suka da takardan kuma, su ma abin da suke nema Allah ya cika musu niyya. Waɗanda ke neman haifuwa, Allah ya ba su haifuwa mai albarka. Waɗanda kuma ke da yaran kuma, Allah ya ma yaran kowa albarka. Waɗanda ke neman ilimi, Allah ba su ilimi mai albarka. Waɗanda ke neman jinya, Allah ba su lafiya mai albarka. Waɗanda matan su ke da juna biyu, Allah ya sauke su lafiya. Insha Allah, sanarwar da ke cikin kenan, in ya kai kowa ya zo, waɗanda ke kusa kowa ya zo, mu duka mu yi tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.